Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci a yafe wa ƙasashe masu tasowa basukan da ake bin su. An zaɓi gwamnan jihar Sokoto a matsayin shugaban gwamnonin Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya ƙaddamar da rabon hatsi da kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya bayar. A labaran kasuwanci da masana'antu, kasuwar hannayen jari ta Najeriya ta yi asarar naira miliyan 13,000 yayin da aka canza dalar Amurka a kan naira 436.50. A labaran ƙasashen ƙetare, rundunar sojin Amurka ta sanar da cewa ta kashe mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab guda 27 a ƙasar Somaliya. A labaran wasanni, ƙungiyar Boston Celtics ta dakatar da tsohon ɗan wasan Najeriya Odoku a matsayin kocin ƙungiyar. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Abdulmutu Badamasi Anka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yayin da yake gabatar da jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York karo na ƙarshe, ya buƙaci a yafe wa ƙasashe masu tasowa basukan da ake bin su. Shugaba Buhari ya yi wannan kiran ne a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77. Shugaba Buhari ya ba da tabbacin cewa za a gudanar da zaɓen cikin adalci wanda zai ba al'umma damar zaɓen wanda suke so. Gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aminu Tambuwal ya maye gurbin takwaransa na jihar Ekiti Kayode Fayemi a matsayin shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗar jama'a na ƙungiyar Nigerian Governors Forum, Abdulrazak Bello Barkido, ya fitar, ya ce Tambuwal ya karɓi muƙamin ne a ranar Alhamis a taron Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa da aka yi a Aso Rock Villa, Abuja. Bayan da Fayemi ya miƙa masa sandar muƙamin, sanarwar ta bayyana cewa Gwamna Tambuwal zai ci gaba da riƙe sansanonin har zuwa watan Mayu mai zuwa na shekarar 2023, lokacin da za a gudanar da zaɓen gwamnoni. Gwamna Tambuwal, wanda ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙarƙashin Fayemi a shekaru 4 da suka gabata, yanzu kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Kwamitin kula da albarkatu ma'adinai da muhalli ya yaba hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da yaƙi da take yi da masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da kuma rashin biyan gwamnatin tarayya kuɗaɗe. Shugaban ƙungiyar ta Nigeria Mining and Geoscience Society reshen Ilorin da ke jihar Kwara, Mr. Abdulrahman Ote, ne ya yi wannan yabon a lokacin da ya kai ziyarar haɗin gwiwa da hukumar ta shiyar Ilorin da ke jihar Kwara. Mr. Ota ya bayyana goyon bayansa ga tsoma bakin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, a fannin haƙar ma'adinai, wanda ya bayyana a matsayin wani mataki na ƙarfafa gwiwa. Ya bayyana shirin kwamiti na haɗa kai da hukumar tare da yin kira ga kowane ɓangare na tattalin arziki da su haɗa hannu da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa domin kawar da rashawa a ƙasar. Da yake mayar da martani, kwamandan shiyar Mr. Michael Nzekwe ya bayyana jin daɗinsa da ziyarar, yana mai cewa har yanzu akwai dama ga Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya ƙaddamar da rabon masara da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Alhaji Ibrahim Magaji Dosara ya bayar ga ƙaramar hukumar mulkin Maradun. An ƙaddamar da rabon masarar ne a ranar 22 ga watan Satumban shekarar 2022 a ƙaramar hukumar mulkin Maradun ta jihar Zamfara. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Alhaji Dosara ya ce manufar rabon abincin ita ce taimakawa marasa galihu 524 da marayu da ke unguwanni 10 na ƙaramar hukumar domin rage masu raɗaɗin tsadar rayuwa da ake fama da ita.
Da wannan ina godiya ga mai daraja mataimakin gwamna da 'yan tawagarsa da kuma sauran jama'a da kuka halara wannan wuri domin halartar wannan taro na gudanar da alheri. Saboda haka, mai daraja gwamna, zan gabatar da waɗannan abubuwa guda 524 gare ka domin rabawa. Buhu 400 za a raba su ga mazaɓu 10, kowace mazaɓa za ta samu buhu 40. Buhu 100 za a kai shi a masarauta domin sarakuna su raba ma dogarai da kuma sauran Jama'ar da suke suna yi musu hidima waɗanda ba su da ƙarfi. Sauran buhu 23 a aje shi ga jam'iyya domin in akwai wani mabukaci wanda an ga ya kamata a taimaka mashi, a taimaka mashi.
Mataimakin gwamnan jihar, wanda ya ƙaddamar da kayan tallafin, ya gode wa kwamishinan bisa yadda yake taimakawa marasa galihu da marayu, ya kuma yi addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya saka masa da mafificin alheri.
Mu ƙudurin mu ji ana son a taimaki talaka. Kowane lokaci burin mu a taimaki talaka. Inda duk muka ji za a taimaki talaka, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ibrahim Dosara ya yi rawar gani. Wannan buhu 500 da wani abu da ka ba talakawanka, mun tabbatar da cewa wannan alheri har gobe kiyama za ka same shi.
Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a Zamfara, Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye, da jam'iyyar Accord Party sun garzaya babbar kotun tarayya da ke Gusau suna neman a ba su umarnin dakatar da jam'iyyar PDP na sake gudanar da sabon zaɓen fidda gwani na kujerar gwamna da aka shirya gudanarwa a ranar Juma'a 23 ga watan Satumba shekarar 2022. An bayyana hakan ne a babban ɗakin taro na hukumar zaɓe mai zaman kanta da kuma jam'iyyar PDP. Injiniya Shehu da jam'iyyar Accord ne ke neman kotu ta dakatar da PDP daga gudanar da sabon zaɓen fidda gwani na gwamna, inda ta ce hakan ya saɓawa sashi na 82 ɗaya a cikin baka na dokar zaɓen shekarar 2022 da aka yi wa kwaskwarima. Babbar kotun tarayya da ke Gusau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Baffa ta sanya ranar Talata 27 ga watan Satumban shekarar 2022 domin ci gaba da sauraron ƙarar. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta yi nasarar cafke waɗanda ake zargi da laifin haɗa baki, kisan kai da fashi da makami da dai sauransu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi, CP Ahmad Magaji Kontagora, ne ya bayyana haka a wata zantawa da manema labarai da ya gudana ofishin 'yan sanda a jihar Kebbi. Ga Sumayya Dosara ɗauke da ƙarshen rahoton.
A cewar kwamishinan 'yan sanda, an kama Muhammad Lawali, wanda aka fi sani da Kaska, da laifin fashi da makami, ya kuma amsa laifinsa a lokacin da ake yi masa tambayoyi, wanda an amshi bindiga da adduna a hannunsa. Sai wani mai suna Suraji Suleiman, ana kiransa da CR7 a garin Jega, shi ma ya amsa laifin da ake zarginsa da aikatawa, an kuma ƙwato mashina Bajaj guda huɗu daga hannunsa. An kuma kama wata da ake zargin ta kashe tsohon mijinta mai suna Farida Abubakar. Kwamishinan 'yan sanda ya yi kira ga 'yan ƙasa da su kasance masu bin doka da oda, su kasance a kodayaushe masu lura, kuma masu baiwa 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro cikakken bayani a kan lokaci da kuma sahihan bayanai da za su taimaka wajen hana ma 'yan ta'adda mafaka a jihar Kebbi. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta gabatar da kayayyakin agaji a jihar Kano domin raba waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ƙananan hukumomi huɗu. Darakta janar na hukumar, Mustapha Ahmed Habib, wanda ya bayyana haka a lokacin da yake gabatar da kayayyakin agaji a Kano, ya ce kasuwar Kantin Kwari za ta ci gajiyar tallafin. Ƙananan hukumomin da suka amfana sun haɗa da Kiru, Albasu, Ajingi da Dawakin Kudu. A cewar Ahmad Habib, kayayyakin da aka raba sun haɗa da shinkafa, wake, masara, kowannensu buhu 4,200, da buhuhunan mai, kayan lambu 700 da lita 20, da katin ɗin tumatur 350, da kuma kayan yaji katin 100 da sauransu. Ya bayyana cewa shiga tsakani shaida ce ta yadda gwamnatin tarayya ta damu da walwala da jin daɗin jama'a. Ya kuma yaba gwamnatin jihar kan yadda ta ɗauki matakin kula da haɗarurruka da ibtila'i zuwa ga jama'a ta hanyar kwamitin bayar da agajin gaggawa a yankin. Al'ummar garin Mariga da ke ƙaramar hukumar Bariga a jihar Neja na neman gawarwaki sama da 500 da ake zargin ambaliyar ruwan sama ta yi awon gaba da suwa. Babban limamin masallacin Mariga, Alhassan Na'ibi, ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai. Malam Na'ibi ya ce al'ummar yankin sun shiga rudani domin sai da aka kwashe wasu gawarwaki kusan 100 daga makabartar zuwa wani wuri domin daƙile faruwar lamarin. Babban limamin ya danganta matsalar da ayyukan masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba kusa ga makabarta. Ya koka da cewa ba su taɓa samun irin wannan yanayi ba sama da shekaru 60. Daga bisani ya yi kira ga gwamnatin jihar Neja da ta gaggauta kawo masu ɗauki domin daƙile lamarin. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu.
Kasuwar hannayen jari ta Najeriya ta yi hasarar naira miliyan 13,000 yayin da aka canza dalar Amurka a kan naira 436 da kwabo 50 a ranar Larabar da ta gabata. An yi asarar ne sakamakon faduwar farashin da aka samu a rukunin bankunan First Bank da rukunin bankunan Access da kamfanin iskan gas na yammacin nahiyar Afirka. An rufe tunanin kasuwar tare da masu cin nasara 10 dangane da masu hasara 12. Bankin Unity ya yi hasarar kashi 10 cikin 100 da Multiverse ya biyo bayan da kashi 9.88 bisa ɗari, yayin da bankin Fidelity ya yi asarar kashi 5.46 cikin ɗari. Kamfanin Honeywell Flour Mills ya yi hasarar kashi 3.98 cikin ɗari. Inshora Name ta biyo bayan da kashi 6.8 wanda aka rufe a kan naira 5.25, yayin da Cadbury ya tashi da kashi 5.45 inda ya rufe kan naira 13 a kan kowace kaso. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, rundunar sojin Amurka ta sanar da cewa ta kashe mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab 27 a wani harin da ta kai ta sama a yankin Hiran da ke tsakiyar ƙasar Somaliya, inda sojoji da dakarun ƙawance suka ƙaddamar da farmakin kan mayaƙan a cikin watan da ya gabata. Amurka dai ta shafe shekaru tana kai hare-hare ta sama a ƙasar Somaliya kan ƙungiyar Al-Shabab, wani reshen ƙungiyar Al-Qaeda. A cewar shafin yanar gizo na rundunar sojojin Amurka a Afirka, ta nuna cewa wannan shine farmaki na shidda da aka yi a shekarar 2022. Mazauna Hiran sun ce ƙona gidaje da lalata rijiyoyi da kashe fararen hula da ƙungiyar Al-Shabab ke yi, haɗi da biyan haraji a cikin fari mafi muni da aka samu a cikin shekaru 40 da suka gabata, ya sa mutanen yankin suka kafa ƙungiyoyin sa kai domin yaƙi tare da gwamnati. Rundunar 'yan sandan Afirka a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce an kashe 'yan ta'adda da ke neman hambarar da gwamnatin tsakiyar ƙasar da ke samun goyon baya ga ƙasashen yamma a lokacin da suke kai hari kan dakarun gwamnatin tarayya a kusa da birnin Bulbarde, wani gari mai tazarar kilomita 200 daga arewacin Mogadishu, babban birnin ƙasar. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar Boston Celtics ta dakatar da babban kocinta kuma tsohon ɗan wasan D'Tigers Ime Udoka a gasar ƙwallon kwando ta shekarar 2022 da shekarar 2023 bayan ya ƙulla alaƙa da wata ma'aikaciyar ƙungiyar. Udoka mai shekaru 45, wanda ya jagoranci Celtics zuwa wasan ƙarshe na NBA a farkon wannan shekara a kakar wasanta na farko a matsayin koci, an dakatar da shi ne saboda karya manufofin ƙungiyar. Ƙungiyar ta ƙara da cewa za a yanke hukunci kan makomar Udoka nan ba da jimawa ba. Mataimakin kocin ƙungiyar Joe Mazzulla zai zama kocin riƙon ƙwarya. Da yake mayar da martani game da dakatarwar da aka yi masa, Udoka ya rubuta a cikin wata sanarwa inda ya nemi gafara ga 'yan wasa, magoya bayan ƙungiyar da ɗaukacin ƙungiyar ta Celtic da ma iyalansa kan abubuwan da ke faruwa. Celtic ta samu nasara a wasanni 28 daga cikin 35 na ƙarshen da suka yi a kakar wasa ta yau da kullum don kaiwa ga wasan share fage, kuma ta ci gaba da yin wasan ƙarshe na NBA na karon farko cikin shekaru 12. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci a yafewa ƙasashe masu tasowa basukan da ake bin su. An zaɓi gwamnan jihar Sokoto a matsayin shugaban gwamnonin Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya ƙaddamar da rabon hatsi da kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya bayar. A labaran kasuwanci da masana'antu, kasuwar hannayen jari ta Najeriya ta yi asarar naira miliyan 13,000 yayin da aka canza dalar Amurka a kan naira 436.50. A labaran ƙasashen ƙetare, rundunar sojin Amurka ta sanar da cewa ta kashe mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab guda 27 a ƙasar Somaliya. A labaran wasanni, ƙungiyar Boston Celtics Ta dakatar da tsohon ɗan wasan Najeriya Oduku a matsayin kocin ƙungiyar. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu kwana lafiya.